Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke magana game da sunayen Allah, muke kawo su ingantattu daga cikinsu, muke fassara su zuwa harshen Hausa da faɗin abin da suka kunsa na ma'ana da abin da yasa suke mafi kyawun sunaye. Kada ku manta mun faɗi a cikin shirarruwanmu na farko cewa akwai sunayen Allah da ba su inganta ba, wanda ake jinginawa ga Allah, wanda ba su inganta ba, musamman wanda suka zo cikin hadisin Imam Tirmidhi da hadisin Abu Huraira, wanda ya zo da su daga huwallahu da farko har zuwa Ar-Rashidu As-Sabur. Mun ce akwai da yawa cikin su wanda ba su inganta ba, kamar irin su Al-Muntaqimu, kamar irin su Al-Baqi, kamar irin su Ar-Rashidu, kamar irin su As-Saburu. Don shi muke cewa waɗanda suka inganta daga littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mun faɗi wasu ƙa'idoji game da wayannan sunayen da kuma za mu ci gaba da faɗin su a cikin shirarruwan gaba. Wannan shine shiri na 15, kuma za mu ɗauki sunan Allah Alwahidu Al-Ahad. Alwahidu da Al-Ahad sunayen Allah ne guda biyu masu nuna kaɗaituwa ta cewa shi kaɗai yake. Wannan cewa Allah shi kaɗai yake, wannan shine mafi sanin abu da musulunci. Yau ku wanda ba musulmi ba in zai ambaci musulunci, mafi abin da aka sani game da musulunci shine musulunci na tabbatar da Allah ɗaya ne. Don haka Alwahidu Al'ahad ma'anarsu ma'alumun min addini bi darura, kowane musulmi ya san haka. A addinin mu babu Allah biyu, babu Allah uku, babu Allah huɗu, babu alloli da ake bauta ma, Allah ɗaya ne. Wannan shine addinin mu ya zo ya koya muna. Wannan sunayen sun zo a cikin Qur'ani da sigogi daban-daban, domin Qur'anin gaba ɗaya ya zo ne ya tabbatar da Allah shi kaɗai ne. Na farko ya zo a cikin suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kaɗai yake, tilo shi kaɗai, baya da abokin tarayya. Don shi sai surar ta rufe da walam yakul lahu kufuwan ahad, Allah baya da wani tamka wanda aka haɗa su tare da shi, domin ka ƙara fahimtar me ake da qul huwallahu ahad. Haka Allah yana cewa wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Lalle abin bautar ku abin bauta ne ɗaya, babu abin da ya cincinta a bauta mu tare da shi, shine mai rahama, shine mai jinƙai. Don haka sanannen abu ne a addinin musulunci cewa Allah ɗaya ne. Wayanda ke cewa Allah ba ɗaya ba ne, Allah sai ya bi su ɗaya bayan ɗaya ne musu raddi, yana tabbatar da ɗaya ne. Akwai masu cewa Allah biyu ne, Furus suna cewa akwai ilahun nur, ilahun zalam, akwai ubangijin duhu, akwai ubangijin haske. Allah ya musu raddi ya ce wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahidun. Allah ya ce kakku riƙi abin bauta guda biyu, ilahayn ithnaini. Allah ya ce kada ku riƙi abin bauta guda biyu, innama huwa ilahun wahidun, shi abin bauta ne kadai, shi kadai. Kaga Allah ya mayan musu. Akwai masu cewa Allah uku ne, abin bauta uku ne, su ne Nasara. Sai Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahidun wa illam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna. Allah ya ce lalle masu cewa Allah ɗayan uku ne sun kafirta. Ai babu wani abin da ya cincinta abota ma Allah, abota mu sai Allah shi kadai yake. Wa ma min ilahin illa ilahun wahidun wa illam yantahu amma yaquluna. Idan ba su hannu ba ga abin da suke faɗi, ba su hannu ba daga zancen da suke na cewa Allah uku ne, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, lalle azaba mai raɗaɗi za ta shafe su. Da yake Allah mai rahama ne, Allah ba sun yake a tabbata akan haka ba, a tuba yake so. Sai ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, me yasa ba za su tuba zuwa ga Allah ba su nemi gafara tai? Akwai masu cewa allolin yawa gare su, sai Allah tabaraka ta'ala ya mayan musu, kamar irin mushrikan Makka, kamar irin su ne mafi yawan wanda suka yi shirka a baya, wayanda ba su da wani addini ne, masu bauta ma gunki, wannan da wancan gunki da wancan gunki. Sai Allah ya kaito muna Annabi Yusuf cikin suratu Yusuf, yana ce musu a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar. Shi yanzu abin bauta a ubangizayya daban-daban sun rabu, wannan yana bauta ma wannan, wannan yana bauta ma wannan, wannan shi yana bauta ma abu biyar, wannan shi yana bauta, su suka fi, ko kuma Allah al-wahid wanda yake shi kadai yake, al-qahharu mai ƙarfi mabuwayi wanda ya fi ƙarfin wa'anda a ƙasa gare shi. Kaga duk wannan ya nuna muna Allah ɗaya ne. Wannan duk musulunci inda ka diba yanzu, idan aka zo kiran sallah za a fara Allahu akbar, Allahu akbar, sai ashhadu an la ilaha illallah Mun shaida ba abin da ya cancanta a bauta mu da gaskiya sai Allah. Ƙarshen kiran sallah a ce la ilaha illallah, duk ana tabbatar da haka. An zo iqama ma haka, an zo tahiya, kowace sallah da aka yi sai an ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu. Watan kowane sallah sai an tabbatar da ba abin da ya cancanta a bauta mu da gaskiya sai Allah. Abin da wani fa'ida muke samu daga haka? Na farko dai wannan abu ne a musulunci wanda baya bujayayya a kai. A musulunci Allah ɗaya ne. Na biyu, kakka yadda ka ɓata da wanda shi kaɗai ne, domin wanda suna da yawa, duk abin da ba Allah ba suna da yawa wanda za ka samu. In baka yi mu'amala da wannan ba, za ka iya samun wani mai gida, za ka iya samun wani aboki, amma Allah shi kaɗai ne. Na kada ka yadda ka ɓata da Allah a komai, ka san shi kaɗai ne, kakka je ka haɗa shi da wani abin abu wurin bauta, kakka je wajen wani boka ko abin da ya shafi haka. Anan za mu dakata, a shiri na gaba za mu ji wani suna Allah daban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.